Hankali, shiga hankali, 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 shiga hankali.
Ka tara hankalinka waje ɗaya, ka nutsu. Za a gabato da kai gaban sarki, za ka yi mubaya. Abin da yake nufi da mubaya shine ɗaukan alƙawari. Sarki za ka duba. Ɗaukan alƙawari, za ka yi biyayya ga umarnin Allah, za ka yi biyayya ga umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka yi biyayya ga umarnin sarki. Za ka yi wannan mubaya'a ne alal kitabi wa sunna, wato a bisa littafin Allah Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ita wannan sarauta tamu an kafa ta ne bisa harsashi na addinin Musulunci. Da ita wannan mubaya'a ta samo asali tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da ya shugabantar da ɗaya daga cikin sahabbansa domin ya jagoranci wani ɓangare na al'ummarsa, to yana yin irin wannan mubaya'a. Sannan kafin ya tafi, manzon Allah yana yi masa umarni na yadda zai riƙe jama'a cikin adalci. Don haka yanzu ka tara hankalinka waje guda, idan ka yi wannan mubaya'a, ka saurari umarnin da sarki zai maka.
Gyara kimtsa, gyara kimtsa.
Kama in ji sarki. Banda zalunci in ji sarki, barayi in ji sarki. Ka zauna lafiya da jama'a in ji sarki.
Kawai.
Salati goma goma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sauran umarni za ka duba ba tare da sabawa ba. Sarki ya umarce ka banda zalunci, kada ka yi, kada ka bari a yi, banda mu'amala da barayi, banda mu'amala da dukkan ɓata gari ma baki ɗaya. Sannan sarki yana yi maka umarni da ka kula da al'amura na ilimi, makarantu na Alƙur'ani da makarantu na Islamiyya da makarantu na boko. Ka tabbatar cewa iyayen yara suna kai 'ya'yansu makarantun nan don ci gaba da neman ilimi kamar yadda kullum sarki yake umarni. Sannan sarki ne maka umarni da kai da dukkanin jama'a cewa a bawa jami'an lafiya haɗin kai. Duk lokacin da hukuma ta tura jami'ai na lafiya, a tabbatar dukkanin jama'a sun ba su haɗin kai domin samun nasarar ayyukansu. Sannan sarki ne maka umarni da kai da dukkanin jama'a akan al'amura na tsaro. A sa ido duk inda aka ga baƙuwar fuska ko baƙin fuskoki da ba a amince ba, to kada a yi nauyin baki. A hanzarta a sanar da hakimi kuma a sanar da jami'an tsaro mafiya kusa don ɗaukar matakin gaggawa wanda ya kamata. Sannan sarki na ƙara maka umarni da kai da dukkanin jama'a ne gaba ɗaya akan al'amura na shaye-shaye. Sarki ya ce shaye-shayen nan, dangane da rahotanni da kullum sarki yake samu, al'amarin nan ya zarce kan ɓata gari, ya shiga cikin matasa, ya shiga cikin magidanta ma, ya shiga cikin 'yan mata, har cikin matan aure al'amarin nan ya shiga. Wannan kuma abu ne wanda yake ya saɓa wa addininmu na Musulunci, kuma ya saɓa wa kyawawan al'adunmu da muka gada daga magabata. Saboda sarki ne maka umarni da kai da dukkanin jama'a a sa ido a tabbatar an hana su, an kau da su daga kan wannan mummunar ɗabi'a da take ta saɓa wa addini. Sannan sarki ne maka umarni a kula da ilimi, musamman ilimi na 'ya'ya mata. A tabbatar cewa 'ya'ya mata ana kai su makarantun nan suna samun ilimi. Sannan sarki na ƙara maka umarni a ƙara kulawa a samu zaure wanda yake da sulhu wanda zai haɗa dattijai yadda za su dinga sasanta tsakanin jama'a kan al'amuran ma'aurata da abubuwan da suke kama da haka na zamantakewa don tabbatar da zaman lafiya.